To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzun fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya ma matar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kowa ya san mawaƙi ne wanda yake da ƙoƙari tunda ya fara waƙa tun daga lokacin tsohon mulkin Goodluck ya fara waƙoƙi na tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda a wannan lokaci ya dinga mishi waƙoƙi har suka samu suka kada gwamnatin Goodluck a wannan lokaci. Buhari ya karɓi ƙasar nan tamu inda ya zo ya kwashe shekaru 8 akan mulki. To tun daga wannan lokaci zuwa har yanzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yake yin waƙa a ƙasar nan tamu Najeriya. Har yanzu ba a samu wani mawaƙi da ya iya fitowa ya kara da shi ba, wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yanzu dai ana gani a ƙasar nan tamu lallai babu wani mawaƙi wanda yake da ƙoƙari kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, domin da dama waɗanda suke kan mulki mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana fitowa ya musu waƙa ko da wani lokaci. Sannan waɗanda ba sa kan mulki su ma za ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara su ma yana fitowa ya musu waƙa, musamman waɗanda yake son su fito takarar gwamna ko kuma su fito takarar shugaban ƙasa. Domin dai kwanan nan kun ga akwai wani ɗan takara wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya mishi waƙa wanda yake a jihar Bauchi, inda ya ce lallai ya kamata ya fito ya takarar gwamna a jihar Bauchi, lalle mutanen Bauchi suna son sa. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara kuma mutum ne ɗaya tamkar da dubu, wanda mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara irin abubuwan da yake yi yanzu a ƙasar nan na taimako, idan ya samu wannan kuɗaɗe idan ya yi waƙa an bashi, to lallai ba ƙaramin taimakon al'umma yake ba. Kamar yadda wani shahararren jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake kira da Tijjani Asase ya ce lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara aƙalla akwai magidanta masu iyalai a ƙarƙashinsa wanda sun kai kimanin mutum 500 wanda yake ba su ci da sha ko da wani lokaci. Ya ce kuma duka waɗannan mutane kuma za ka samu wasunsu suna da iyalai, wasu kuma ba su da iyalai. Kuma a cikin haka kuna ganin lalle cikin watan nan da ya gabata mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara akwai yaransa wanda ya ware maza da mata kimanin mutum 8 wanda ya musu auren gata, wanda wannan abun da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya mutane da dama lalle sun fito sun yabe shi, sannan kuma wasu sun miƙa mishi godiya. Hatta malaman addini sun yabi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda suka ce lalle abubuwan da wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ke yi na taimakon al'umma, idan da ce manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan lalle suna yi, da kuma manya-manyan 'yan siyasan nan iyayen gidan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara suna ba da irin wannan taimako, lallai da an samu sauƙi matuƙa a ƙasar nan tamu. To amma mafi yawanci mutanen mu dama abin da ke damun mu yanzu a ƙasar nan tamu za ka ga rashin taimako, amma ko da wani lokaci za ka ga mai ƙarfi shi ake ƙoƙarin ka ga an ƙara mashi ƙarfi, shi kuma mai ƙarfin ƙarfi ko da wani lokaci shi ake ƙara dannewa ya dinga yin ƙasa. Yanzu bari in ba ku misali, yanzu a ƙasar nan tamu za ka ga idan aka ce ma yau mai kuɗi ne yake yin biki, za ka ga duk inda wasu masu kuɗi suke a faɗin ƙasar nan, kai haɗa ma wata ƙasa, za ka ga sun zo wannan biki nashi. Idan a ce a wannan biki ya shagalin da ya kashe miliyan 10, ƴan uwan shi masu kuɗi idan sun zo aƙalla sai sun haɗa mishi kuɗin da ya kai miliyan 20, tunda ana ganin cewa lallai shi mai kuɗi ne ba talaka ne ba, kuma duk abin da yake buƙatar yi zai iya yi. Amma abin da zai baka haushi, yau idan talaka ne zai yi biki, za ga ƴan uwan shi talakawa idan sun zo wajen wannan biki Allah Allah suke kawai su samu abincin da za su ci, wani ko naira ɗaya ba zai iya ɗauka ya bayar ba. Wani lokaci kuma sai ga a cikin talakawan nan wani ma yana nan yana fakon ka cewar ka aje abinka a wannan guri ya samu dama ya maka sata, ko idan kana da mota a wannan guri, ko kuma idan kana da mashin a wannan guri, ko kuma idan kana da waya a wannan guri, to lallai yana nan yana fako, Allah Allah yake samu dama ya sace ta ƙara gaba da ita. Abin da ke faruwa fa kenan a talakawan mu. Amma za ga su masu kuɗi duk abin da za su yi na arziki kowa dama yana da wannan kuɗi bakin gwargwado, sannan kuma yana da wadatar zuciya. Amma mafi yawanci mu kanmu talakawan mu wani lokacin idan da talauci to lalle akwai rashin wadatar zuciya, domin dai wannan sata da su kansu ɓarayin suke, idan kuka lura babu abin da ta tsinana musu tun a duniya, domin zaka ga tun a duniya duk wanda ya addabi mutane da sace-sace zaka ga idan an kama shi wani lokaci Ƙarkensa za ka ga talakawa za su kama shi duka, a ƙarke har su kashe shi. Wani ma za ka ga ƙarkenta tun a duniya an banka mashi wuta ya ƙone ƙurmus, kaga ya cuta a duniya sannan kuma ya je lahira ya cuta. Wanda kuma za ka ga abin ya zo mishi sauƙi, za a kama shi a yi mai dukan tsiya, wani lokaci a miƙa shi hannun 'yan sanda, daga nan su kuma 'yan sanda su gabatar da shi kotu, daga nan a miƙa shi gidan yari a tsare shi. Wanda fa abin nashi ya zo mishi da sauƙi kenan fa. Abin da zai baka mamaki shine wannan ƙasar tamu, kamar yadda malaman addini suke faɗa ko da wani lokaci, shine idan da a ce manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan da muke da su suna ba da haƙƙin Allah, zakka kenan, duk shekara lallai suna cirewa suna raba ma talakawa, to shi kanshi da wannan ta'addancin da ake fama da shi a ƙasar nan tamu lallai za a samu sauƙin shi matuƙa sosai. Domin su kansu mafi yawanci wasu 'yan ta'addan da kaga suna wannan ta'addancin, lallai hada rashin sana'a ne yasa su suke yin wannan ta'addancin. Duk da dai shi rashin sana'a ko rashin abin da zaka yi ba hujja ba ne sa ka je kama ta'addanci, domin shi Allah babu ruwan shi da wannan. Iya abin da ka aikata a nan duniya, mai kyau ne ko mara kyau, lallai zaka je ka tarar da shi, kuma lallai za a yi maka hukunci da shi a lahira. Sannan kuma tun a duniya dama in ka aikata abu mai kyau zaka ga abu mai kyau, sannan kuma in ka aikata mara kyau lalle zaka ga abu mara kyau a duniya. Tun a duniya lalle wannan abin yana samun kowa da kowa, duk abin da ka aikata lallai shi zaka same shi. Domin bari ku gani, ga misali guda ɗaya, yau duk wanda yake aikin laifi zaka ga ko bai tare da kayan laifin nan, idan ya ga ɗan sanda zaka ga ya sha jinin jikin shi, ko bai yarda ya raɓi inda yake. Domin menene? Ya san aikin laifi yake aikatawa. To barantana kuma a ce lallai ya tare da kayan wannan laifin. Da haka kuma duk wanda sai shi baya aikin laifi, in 'yan sanda za su zo 10 so 10 gidansa, ko kuma su zo so 10 anguwar da yake, ko kuma ya gasa so 10, hankalin shi ba zai taɓa tashi ba, hankalin shi a kwance, kuma zai ci gaba da harkokinsa 100%. Domin menene? Ya san lallai baya aikata laifi, kuma duk wani abu da ya san zai ci mutuncin kansa baya yin sa. Amma abin da zai bata ma rai, sai kaga yau a ƙasar nan tamu Najeriya wanda suke ƙoƙarin su aikata aikin alheri, wasu za ka gani suna ƙoƙari ne su yi ta kafafen sada zumunta, domin ta nan ne Allah ya ba su dama, ba su da kuɗi, to amma kuma za su yi bakin ƙoƙarin ta inda Allah ya ba su dama su taimaki al'umma. Misali kamar irin su Aminu J Town, yadda za ga suna fitowa ko da wani lokaci a kafafen sada zumunta na cewar duk wanda bai da lafiya ga lambar shi nan na WhatsApp ya bayar, inda yake cewa lallai a kira shi a mishi bayani, shi kuma zai zo har garin ku duk inda kake ya ɗauki hotonka ya tallata ma al'umma cewar a taimake ka bakin gwargwado. Kuma za ga al'ummar annabi sun yi ta wannan taimako. To amma za ga talakawa mu saboda hasada da yake damun mu da bakin ciki da yake damun mu, haka a wannan lokaci aka tasa Aminu J Town gaba, yana ji yana gani wannan taimako da yake ma talakawa ƴan uwansa. A ƙarshe sai aka samu talakawa mu ƴan bakin ciki suka shiga suka fita suka hana Aminu J Town yin wannan taimako. Kuma su da suka hana shi, abin da zai baka haushi, su fa yanzu ba su fito suna taimakon al'umman ba kamar yadda ke ko da lokaci. Wai ana zargin cewar duk kuɗin da ya samu wanda aka ba mara lafiya yakan kasa kashi uku ne, kashi biyu ya sa aljihunsa, kashi ɗaya ya ba mara lafiya. To yanzu gashi an hana shi, yanzu wannan aikin alherin da yake yi yanzu baya yi. Sannan kuma ci da sha da ake ganin kullun yana yi da sa sutura mai kyau, ba a daina ganin fa ya daina ba, duk da ya daina wancan aikin. To ka gani idan da an bashi ma yana yin aikin alherin da yafi, domin ko da wani lokaci duk abin da ka aikata in ka yi mai kyau fa kanka kai mawa, idan kuma ka yi mara kyau kan kai mawa. Domin menene? Da a ce an bar mutane cikin damuwa su dinga wahala domin kar wane ya samu, wanda a ce a'a da yadda za a yi an ce su ga cikin damuwan nan wane ya samu ya fi sauƙi. Yanzu bari ba ku misali, manyan ƙasar nan tamu yanzu gashi nan suna hawa kan mulkin su yi satar su yi duk abin da suka ga dama, sannan kuma mu talakawan ba su taimake mu ba. Gashi nan kuma surutun da za mu fito muna yi a kafafen sada zumunta ko wani abun nan bai hana su su nemi wannan mulkin ba, ko bai sa sun aje wannan mulkin ba. Kuma idan kuɗi da dama kun san sun riga sun fi mu, duk wani abu na daɗin duniya da ake samu shugabannin namu suna gaba da mu. Amma kuma ga su nan duk abin da suka ne yayi lalle za su yi ko ba su fasa ba. Amma ko da wani lokaci sai ga mu talaka dan uwanmu ne, in ya fito yana ƙoƙarin ya samu ya karɓa mana yancin mu ko ya taimake mu, sai ga mu talakawa kuma mun bi shi da bita kulli, muna zagin shi muna suka sa. Wanda kuma yanzu da wahala ka ga yanzu mai kuɗi ya fito yana zagin mai kuɗi dan uwansa ko yana ɓata masa suna, za ga kowa yana harka da dame shi ne. Amma mu talaka sai ga ba haka ba ne ba, hasada da bakin ciki da ganin kyashi ya riga ya mana yawa, da shiga abin da babu ruwanmu ya riga ya mana yawa. Abin da muke fama da shi kenan fa yanzu a ƙasar tamu. Shi yasa kake ganin mun sha wahala matuƙa kuma muna kan shan wahala. Domin menene?
Kowane lokaci za ga talakawa kansu yana rabuwa ne, su kuma masu kuɗi kansu yana haɗe ne, sannan kuma masu mulki su ma za ga kansu yana haɗe ne. Amma ko da wani lokaci yau sai ga talaka, ko da lokacin zaɓe ne idan ya zo akan manyan ƙasar nan, sai ga ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa talaka. Kuma ƙarkenta za ga su wa'annan masu kuɗin idan sun hau mulkin, kai da ka ɗauka kai wannan mummunan laifin dalilin su, kuma za ga sun sa an kama ka, ba su taɓa ma albarba ba, an tura ka gidan yari. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla.
Abin da muke ba ku shawara, yaran 'yan nanaye, domin ku aka turo arewa, ku yi amfani da damar waƙa, ku ɗauki hankalin al'umma musamman matasa, a ba ku 2,000, 1,000, 3,000, ku sai da mutuncinku, ku sai da ‘yancinku, domin ku ɗauki a ɗauki hankalinku, ku je ku ci gaba da goyon bayan gwamnatin da bata damu da rayuwar al'umma da dukiyoyin al'umma ba, wanda bata damu da al'umman Najeriya ba kwata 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 kwata, gwamnatin APC, wanda muna gaya muku cewa babu hanya ko musu ƙala zarratin wanda Tinubu zai zarce, ba wannan hanya. Da haka muna maka albishir, ciyaman ɗin mawaƙa na APC, ra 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 Tinubu, wannan ƙungiyar taka da muka gani, wallahi Usman A. Adam, muna tabbatar maka, muna gaya maka cewan ku nemi na yi tun yanzu, ku nemi sana'ar yi, ku nemi aikin yi, zuciyarku ta daina mutuwa. Domin shi ciyaman ɗin ya maku duk abin da zai iya. Ranar da aka ce baya waƙa ko baya nan, ina za ku tafi? Muna mai tabbatar maku da maku albishir cewa 2027 you must go. Tinubu ya tafi, babu shi, ba labarin shi a kujerar shugabancin ƙasar Najeriya. Yadda Jonathan ya tafi haka zai tafi, yadda kuma Feshen ta tafi haka shi ma Tinubu da shi da Reni ɗin da wane ne ɗin za sheyi ɗin za su tafi su koma Legas. Wata waƙa nan da kake yi mai tsamin kashi, mai warin tula, waƙar da kake yi tana waƙa tana warin kashin alade. Yayin Tinubu ya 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 ka yi omolobo, kaga 'yan Najeriya sun kalli omolobo, yanzu kuma ka ji ga agalaga amala ba ba an ba kuma tare ni Tinubu, kuma tare ni Tinubu kuma. Dan Allah dan Annabi ka daina ɗauka. Wai me yasa yanzu ka koma ɗan kwamadi, ko waƙar ta ƙare ne? Haka fa na ganka waƙa kake yi wai da kai da iyalanka, iyalanka na sunna, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matarka mutuniyar kirki, wai kun zauna kuna ta waƙa ta fada ba ta fa kalamin da wala da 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 da. Me yasa kuka zama zararru ne wa'annan mutanen? To ya kamata ka san aikin da kake yi, ka san menene kake magana a kai. 2027 kun tafi da kai da iyayen gidanka.
Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dazuzzukan Zamfara yana ganin hitace, yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da yaka iya yi. Ashe wannan yana nuna ni yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya ba da umarni wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya dibi wasu 'yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su haƙumshi su kai ma 'yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurhanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi ƙabilanci a cikin yaƙin da aka da 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce in an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri. Muna roƙon Allah wanda kun ka ci amanan mutanen arewa, muna roƙon Allah shi muku hukuncin da ya dace da ku.
Abin da ya kamata ku sani, mun sha gani wallahi daga cikin 'yan siyasa, mun sha ganin su suna zuwa wurin 'yan ta'adda da sunan sun zo maganar sulhu. Kun san abin da suka ce wa 'yan ta'adda? Wallahi da yawa yawan su abin da suke cewa, wallahi zalunta ko an kai, kuma mun san gwamnati ta zalunce ku. Tsakanin ku da Allah, in ka ce ma dan ta'adda gwamnati ta zaluntai, ka ƙara shajja shi ko ba ƙara shajja shi ba? Mutum na yana riƙe da bindiga, yana da tawaga ta hi mutum 500 baya ne, ka zo ka ce mai wai wallahi amana ce an ka ci, to zaluntai. In ka ce gwamnati ta zalunce, in kun ce musu gwamnati ta zalunce su, mu ma wallahi ta zalunce mu. To hujja ta, in gwamnati ta zalunce su, ɗo makami kuma ba su ramawa ga gwamnati. Shi yasa mun ka ce muku babu wanda ya zalunci mutanen waɗannan 'yan ta'adda su Bello Turji, ƙarya ta akai. Wasu 'yan siyasa sun kai musu talƙini su ɗora yaɗa cewa zalunta su an kai, shi yasa sun kaɓo makami. Don Allah ku haɗa nan, akwai wata makaranta da gwamnati ta gina ta ce wannan ta ɗiyan Hausa ta banda ɗiyan Hillani? Mu nan bamu da area boys? Ka tai kowace jiha, 'yan kala da 'yan sara suka, ko ina akwai su, suna nan suna sabcin waya, suna saran mutane. Wasu da yawan su jahilai na, ba su iya arbiya ba, su iya boko ba. To shikenan sai a ce wai shikenan wai jahilci an ka ba wasu su. To wa gwamnati ta ba ilimi? Wa gwamnati ta ba ilimi? To wato abinda aka cewa mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. Yanzu wallahi in ka hijaki jahilci, ka san ɗarme masu Bello Turji gindi an kai. To mu abinda muka so da su, mu abinda muka ci da su da waɗanda sun ka ɗarme musu gindi, Allah ya kare ke su. Ya Allah shi musu darka guda. Ya Allah, ga Turji nan ya turji mutane, Allah ka turmuje shi. Ya Allah, turuz zambirni da sun ka ɗarme masu Bello Turji gindi, Allah ka turmuje su. Ya Allah, ga mutanen jihar Sokoto cikin bala'i yanzu. Sokoto an yi mata zobe, babu wani wuri inda zaka cewa zaune ake lahiya lau. Ashe wai miyagu sun ka hana a yaƙi 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah ya kare su, muna roƙon Allah ya kare su. Ga mutanen Zamfara can suna cikin bala'i, ya Allah ba su da kowa sai kai, muna roƙon Allah ka kawo musu agaji. Ga mutanen Katsina can cikin bala'i, ba su da kowa sai kai, ya Allah ka kawo musu agaji. Sannan ya ku al'umma talakawan arewacin Najeriya, waɗannan mutanen wallahi kuna da maganin su. Duk wanda kun ka sani bisa kujera, kujera aski ta mi an maganin su shi na ku tafi ku yi rijista, ku tafi ku yi rijista. Babu wata APC, babu wata PDP, babu wata ADC, wallahi duk gudana. Babu wata jam'iyya cikin su wadda za a ce.